Shekara 4 na gaba, me za a yi a Najeriya? Me wanne irin ayyuka za a yi wanda zai amfani mutanen Najeriya duka? Na farko dai, kamar yadda dai aka sani, wato tabbatar da tsaro shine abin da yake gaban President Muhammadu Buhari da kuma a gaban APC. Wannan a ganin mu, musamman insha Allah a arewa maso gabas, North East, da kuma wasu jihohi na Najeriya, damuwan wato tsaro, insecurity, insha Allah za a fitar da wato dabaru wanda zai karasa ko zai tackling wannan matsalan.
Kowa ya sani, duniya ta sani. Haka kuma harkar noma, haka kuma harkar tallafawa matasa da ma mata da sauransu, musamman tsari na N-Power da aka fitar, wanda a wannan sasha na ƙasa kowa ya san ya amfana da shi. So muna kuma muna fatan Allah da wannan next level din zai fi.
Akwai wannan inauguration da aka yi, alhamdulillah, ya yi inauguration successfully, kowa lafiya, an dawo an tashi lafiya. Muna wa al'ummar Najeriya fatan alheri, muna musu fatan insha Allah za a shiga next level kuma za a samu ci gaba da ayyuka sosai.
Na biyu kuma akwai wato musamman shirye-shirye na tallafa mutanen Najeriya. A yanzu haka kasan yanzu ma'aikata an ƙara musu albashi, bayan ma cewa suna samun albashi akan lokaci.
To ai ka san mu mun san da muka kawo Muhammadu Buhari akan kujera, mun san cewa wannan jijalin dama episode ne na Boko Haram da sauran abubuwa. To ai ta kullum security da ɗaukar lokaci. To daga yau ɗin gada aka rantsar da shi, insha Allah za ga ke fara daga cikin daren yau. Sunana Honorable Aminu Suleiman.
Gaba a gyara hanyoyi, a rage cin kuɗin banza, a zanna lafiya, a taimaki talakawa, a taimaki yara, a taimaki tsofaffi.